Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 8. A razane na ɗago kaina da gudu na kama ƙafarta. Don Allah ku taimaka Momi, wallahi ɗanki ne a gidanmu, gashi can tsakanin rayuwa da mutuwa. Ku je ku biya kuɗi a masa aiki kar ya rasa ransa, in ya mutu ni ma mutuwa zan yi. Na ƙarashe da fashewa da kuka. Su kuwa kowa ya zama hoto. Waye ɗa? Me ya haɗa ta da wani ɗa? Ita da bata taɓa haihuwa ba, a ina kuma yanzu ta yi ɗan? Alhaji kuwa kanshi ne ya kulle, bai gane me nake cewa ba, da ƙyar ya samu ya ce, yarinya, waye ɗan nata da ke gidanku? Ɗagowa na yi na kalle shi, ganin ba su fahimta ba yasa na ce, kai ne mijinta tun farko? Kai ya kaɗa. To wallahi ɓatar muku da ƙwaƙwale aka yi. Ɗanku da kuka haifa yana gidanmu can gidan Malam Yakubu da matarsa Zainaba. Wani daren Fisi ta ji a cikin kanta. Malam Yakubu da Zainaba? A ina kuwa ta san sunan nan, kamar ta taɓa jinsa. Alhajin ma tunani yake yi kenan. Ganin za su wahalar da ni yasa na ce, ku yi wa Allah ku biyo ni, ku kaɗai ne gatansa. Malam ba zai iya ba, ku kuma za ku iya. Ba tare da wani tunani ba Alhajin ya ce, Hajiya mu je mu gani me yarinyar nan take nufi ne. Ɗago ni ta yi zuwa wata hanya, Alhaji ma ya biyo mu. Ba ta yi wani shiri ba baya ga hijabi da ta jaka da ta ɗauka, sannan ta buɗe wata sif ta ciro hijabi, ta sa min takalmi, ta ɗauko ta kama ƙafata ta saka min, don ta lura da ƙafar yadda ta yi datti, an san ba takalmi ake ta kai kawo. Hannuna ta kama muka fito, motocin RR ne guda 6 jere. Muna fitowa aka buɗe mata, ni na fara sawa sannan ta shiga motocin suka fara fitowa a gidan. Mai mashin ɗina na tare da masu gadi da yake glass ɗin fari ne da hannu na mai alamar ya taho. Bawan Allah da sauri ya koma, shi ma ya biyo bayan mu. Ganin motocin sun tunkaro asibitin aka wangale gate duka suka shige. Likitan ne ya ga shigowar motocin, tashin hankalinsa yayi. Waye ba lafiya gidan Alhaji Ibrahim? Su Umma da ke zaune alamar sallah suka yi suka gani na fito cikin waɗannan motoci, miƙewa suka yi da gudu na nufe ta na faɗa jikinta. Rungume ni tayi, ina kika je nake ta neman ki? Bayana na nuna mata. Ɗaga kanta ta yi a matuƙar razana ta ce, Maryam? Wani kallo Fisi ta shiga bin Umma da shi, tana so ta tuna inda ta santa amma ta kasa. Umman ce ta tafi zuwa gare ta. Maryam, dama kina nan a raye kika tafi kika bar ɗanki tamkar maraya? Ina kika shiga a shekara 26? Maryam yanzu gashi irin sakamakon da rayuwar shi ta karɓa, bai yi dacen macen aure ba. Kullum yana tunanin ina kike ko ina mahaifin shi yake, amma bai taɓa nuna mana ba mu muka haife shi ba, saboda ya riƙe mu tamkar iyayen shi. Yanzu kin kyauta kenan? Shiru Fisi ta yi, hawaye na zuba a idanunta, amma wallahi bata gane ba. Umma ganin ta ci gaba da kallonta ne sai ta kama hannunta ta ja har ƙofar ɗakin da aka kwantar da shi. Ta windo ta hau nuna mata shi. Maryam, yanzu baki shaidi fuskar can ba? Aliyu ne fa. Wani irin zabura ta yi ta tura ƙafar ɗakin. Aliyu? Aliyu? Wallahi shine Alhaji. Taho ga Aliyu shine ɗana. Ɗagowa ta yi ta kai dubanta kan Umma. Yaya? Ta faɗa tana faɗawa jikinta. Malam ne ya shigo asibitin, goshin sa duk ƙasa, da gani a ƙasa yayi sallama. Har zai wuce kamar an ce kalli can suka ido da ido da Alhaji. Cak malam ya tsaya yana kare mai kallo. Ibrahim ya ambata yayin da Alhaji ya fara tahowa gare shi cikin alamar kamar ya san shi. Ibrahim, malam ya maimaita. Murmushi Alhaji ya ce, na'am malam, a ina ka sani? Cike da mamaki malam ya ce, ka manta ni Ibrahim? Da ɗanka da ka bari ba tare da ka san wanda zai riƙe shi ba? Allah ya so ma akwai ‘yar uwar uwarsa mai imani a kusa. Girgiza kai yayi, malam ban fahimta ba har yanzu. Biyo ni kawai, ya ce yana yin gaba. Bin shi yayi, masu gadinsa suka take musu baya. Kowa da ke ƙofar ɗakin hawaye yake yi. Ni kam na zama sai ido. Sallama malam yayi, Umma ta amsa. Da sauri Hajiya ta ɗago, malam, Maryam, Allah mai iko.
To Ibrahim, ga ɗanka nan Aliyu. Baka gane sa ba? Kun tafi kun bar shi tun yana ɗan shekara 6. Ya sha wahala a rayuwarsa. Gashi na yau tsakanin mutuwa da rayuwa saboda tsananin damuwa. Tunda malam ya fara magana Alhaji ke kallon na gadon kamar an ce kalli can, ya kalli Umma. Yaya Zainaba, ke ce? Ni ce, Umma ta faɗa. Ga Fahima can, sunan da kake yawan faɗa min kana so in ka haifi mace. Kallo na yayi. To ai ta je har gidana. Kenan ta san Hajiya tun ba yau ba, dan a makaranta ta take karatu. Kuma Maryam ce principal ɗinsu. Yanzu wannan Aliyu ne ya zama mutum haka, amma gashi kamar babu. Kana fahimtar maganganun ka san baya cikin hayyacinsa sosai. Malam ne ya dafa shi. Ga kuɗin aikin shi nan ina haɗawa, yanzu ma gidana na je na sayar don sama mishi lafiya saboda bana son na rasa shi. Dafa Malam Alhaji yayi. Ka kwantar da hankalinka Malam Aliyu, ba sai ka saida gidanka ba, zai samu lafiya. A kira min likitan. Cikin sauri Anty Ruƙayya ta tafi tare suka dawo, jikinta har ɓari yake. Ka shirya min takardunsa, zuwa safe jirginsa zai tashi. To, ya ce yana juyawa da sauri. Waya ya miƙa hannu aka bashi yayi kira, babu jimawa aka ɗaga. Bai yi magana mai tsawo ba ya kashe. Duk ku kwantar da hankalinku, zai tashi insha Allah. Kai duk muka ɗaga sannan ya ce, wannan Ruƙayya ce? Kai ta ɗaga ganin ita ma ya gane ta. Sannu Ruƙayya, ki je ki sama musu kayan tafiya. Da mamana da maman ku maza. To, ta ce tana juyawa ta bar asibitin. Malam ya rasa inda zai sa kanshi don murna, fitowa wajen suka kuma yi. Sanda likita ya zo ya ce ya gama haɗa komai. Fitowa suka yi nan barandan wajen suka zauna kamar wasu yara wajen gadon yaya na je na zura mai ido. Allah sarki, ya rame sosai tun ranar da na je muka taho tare ya ce ba shi da lafiya. Kai Badariya, Allah ya isa, muguwa kamar wadda aka wa auren haɗi ba na soyayya ba. Bana taɓa manta sanda yake zuwa zance. Matsawa na yi na zauna kujerar gaban gadon, hannunsa mara ƙarin ruwa na kama na ɗora kaina a jikinsa ina hawaye. Malam kallon Alhaji yayi ya ce, Ibrahim, ka tuna min yanzu? Ta yaya aka yi kai da matarka kuka manta bayan ku? Ina kuka je ma? Murmushi Alhaji yayi, Malam, wannan zance ne mai tsawo. Yanzu ka bari mu dawo tukunna. Wannan kuɗin ka je ka mayar wa mai shi. Kai malam ya kaɗa yana wa Allah godiya bisa ɗauki da ya kawo masa a sanda yake buƙatar hakan. Ba tare da ɓata lokaci ba aka gama kammala shirin tafiyar. Kun san a tsaye kaf mutane suka kwana. Asubar fari muka ce ga katsar ku nan ku ci kanku Badariya. Ni da Umma da Momi Fisi sai Alhaji da muƙarrabansa. Su fa ko gida ba su koma ba tunda na rikito su. Gari na gama wayewa Hajiya ƙarama ta bazama gidansu. Mahaifiyarta ta samu a ɗaki zaune bisa wani baƙin buzu. Tana ganin ta ta murmusa. Sun dawo hayyacinsu ne? Saurin zama tayi. Eh, wannan yarinyar da na ce miki ta mare ni ita ce ta zo ta janye su. Don ko damar yunƙuri bata bani ba bare na hana su binta. Tsinanniyar yarinyar nan ta janye su. Kai wannan anya ba tauraruwa mai wutsuwa ba ce? Hannu na ɗaga mata. Na san komai, a yanzu shi ɗan za a farmaka ta hanyar dasa masa tsanarsu. Za a sa mai ƙin yarda da su. Zai dawo inda yake ya zauna da wannan ƙazamar matar har sai ta yi ajalin shi. Wata shegiyar dariya Hajiya ƙarama ta yi. Ina alfahari da zamowa ƴarki. Kai ta gyaɗa. Ina yaran ki fa? Ya kamata ki rabo su da yawon duniyar nan su dawo gida. A ci gaba da dasa masa baƙin ciki shi ma uban har sai ya mutu. Yadda kika ce haka za a yi. Munafurci da mugayen ƙulle-ƙulle suka yi ta yi, sun ma manta Allah ke yin komai. Malam na komawa gida. Shigar dare muka yi wa ƙasar Holland, wanda a nan aka rabu. Alhaji da Momi da ni muka yi asibiti, yayin da aka yi kai masauki su Umma don ta huta, saboda kana kallon ta ka san ta gaji. Tunda muka isa nake zare ido kamar kaza ta ga wuƙa.
A nan muka ƙarasa kwana, shi kuma aka yi duk binciken da ya dace a kansa. Sannan suka sa washe gari za su yi mai aiki. Sai safiya sannan aka kai ni masauki inda Umma take. Ta ji daɗin labarin da na bata na aikin nashi. A washe garin da muka isa asibiti aka shiga da shi ɗakin tiyata. Addu'ar da malam ya koya min in na ji tashin hankali in yi tana kawo nutsuwa, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita na shiga faɗa har bakina na motsi dan na ji wani sanyi yana ratsa ni. Ban san bacci ya ɗauke ni ba a wurin. Cikin nasara aka yi masa aikin ƙwaƙwalwarsa. Subhanallah, wani abun sai mai duka, wai a buɗe kai kuma a mayar a rufe. Allah ya sa mu gama zama da mutane lafiya. Tashi na na ji ana yi a hankali, na buɗe idanuwana na ga Umma ce. Umma, na ambata ina shirin sakin kuka. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah lafiya ta samu a gare shi. Kina ta bacci har an fito da shi. Wani farin ciki ne ya ziyarce ni na zabura. Yana ina? Murmushi Momi ta yi. A'a, baya hayyacinsa. Zai tashi amma sai nan da 'yan kwanaki. Sanyin jikina yayi na koma na zauna. Allah ya tashe shi lafiya. Amin, duk suka amsa. Na jinginar da kaina jikin kujerar da nake. Momi ce ta tsira min ido sannan ta kalli Umma ta ce, Yaya, anya ko Ummi tana da lafiya? Kalli yadda ta wani zabge. Da muna makaranta ba haka take ba. Kai Umma ta ɗaga. Ai 'yar taki ciwon so da mugun kishi ke damunta. Wani kallo Momi ta wa Umma, ban fahimta ba. Gyara zama Umma ta yi za ta yi magana Alhaji ya shigo. Yaya Zainaba, ku taso ku koma masauki don ba sa buƙatar kowa a nan. Hararar shi Umma ta yi. Za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. Ba za ka daina kirana da yayan nan ba? Dariya yayi. Bari na faɗa miki gaskiya. Ba zan iya ba, kawai ku taso. Duka miƙewa suka yi ganin ban tashi ba Umma ta ce, Mero, ɗauko ƴarki don bata san wainar da ake toyawa ba. Murmushi dai ta ƙara so inda nake dafa ni ta yi. Nuru. A razane na ɗago. Na'am yaya. Ganin Momi ne ya sa na zumburo baki. Kai Momi. Haɓata ta kama. Iye, to me yaya? To tashi mu tafi masauki. Yaya ma ko ya tashi ya manta da ke. Ihu na buga na faɗo a kujerar na rushe da kuka. Wallahi Anty Badariya sai na dafa ki kamar kan saniya. Ke ma muguwa kawai. Ba shiri suka kwashe da dariya. Har Alhaji. Ɗago kaina ne na ga suna dariya. Au, Momi kuma Badariyar ce mai ƙaton kai? Kuke so ba yaya ba, kuma irin Umma ne. Shikenan in tashi sai na faɗa mashi kuma ba zai manta ni ba. Ai na yi addu'a kullum ina karanta addu'ar masoya. Ya Wadud. Dariya suka shanye Momi ta ce, mun ji uwar masoya. Tashi dai mu je. Ina tura baki na miƙe muka fito har muka isa ban cewa kowa ƙala ba don haushin su nake ji. A can masauki ma kin kula su na yi sai suka yi banza da ni, hakan ko ya ƙara kular da ni. Najeriya. Malam na komawa gida ya kalli Anty Rukayya ya ce, Rakiya, bari na mayarwa da mutumin nan kuɗin shi tunda Allah ya dube mu. Zama ta cikin sanyin jiki ta ce, haka ne Abba, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma Abba, na ji maman nashi ta kira Umma da yaya. Ta san ta dai dama? Kanshi ya girgiza. Ta san ta amma ki tambaye ta za ta faɗa miki. Murmushi ta yi, to Abba, zan nemi wata alfarma a wurinka. Zama ya kan rijiya. Ina jin ki. Don Allah Abba, duk abin da zai zo tsakanina da Badariya kar ka sa baki. Kanshi ya ɗaga. An gama kakata. Saurin sakin dariya ta yi, shi kuma ya miƙe ya fita. Wani kafirin murmushi ta yi. Zan nuna miki wace ce Ruƙayya Badariya. Zan tsaya tsayin daka a kawo miki Fahima tun yanzu. Za ki tantance wace ce mai kishi a cikin ku. Tashi ce ta ɗauko wayarta ta shiga kiran mijinta. Bayan ya ɗaga ya shiga tambayar ta maganar asibitin. Kwantar mishi da hankali tayi sannan ta faɗa mishi abin da ya faru. Shi ma ya yi murna sosai sannan ta shiga faɗa mai abin da take son yi. Habibi, ka san wani abu kuwa? Ina zan sani, kina nan ina nan. Yar dariya ta yi. An ɗaura wa Ummi aure fa. Wata iska ya ja, kai haba, sai ka ce a ƙauye?
Dariya tayi, Allah da gaske nake, yanzun ma kafin su dawo nake son gyara mata inda zata zauna, don a ajiye ta a gida a ce sai ta gama karatu ba shi da wani amfani. Sabida a haka ma suna maƙale da juna bare da auren su. Haka ne kuma, amma gaskiya malam ya fita daban a iyaye. Allah ya sanya alkhairi. Madalla, amma ba haka ba. Kuɗi nake buƙata don komai fa sai an siya. Ka san kuma tarewar budurwa. Ɗan murmushi yayi, haba sahibar, ai komai nawa naki ne. Ga kuɗi nan a wurinki. Wallahi in zaki ƙarar ba komai a wurina. Ke in kina buƙatar ƙari ma kawai ki min magana. Numfashi ta ja mai cikin wani kalar so ta shiga mai godiya. Ƙasa ta yi, anya kuwa zan iya sati 3 ban ganki ba? Allah ko? To kawai ka zama ƙuda mana. A shirye nake da tararka na kore maka kewa. Kashe wayar yayi yana, ba za ki haukata ni ba. Dariya ta saki tana sauke wayar a kunnenta, dan ko a gidan take motsi kaɗan ya ce shi fa waɗannan abubuwan da take yi ne yake sa mishi sha'awarta. Shi yasa bata wasa wajen jan hankalinsa ta kowace hanya.